Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da gamayyar malaman ƙasar nan ke tabbatar da samar da maslaha tsakanin ƙungiyar ECOWAS da jamhuriyar Nijar wajen dawo da mulkin farar hula bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta zargi shugaba Bola Tinubu da jam'iyyar APC wajen ƙoƙarin haddasa yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar nan da ke bin diddigin masu mulki domin yin komai a buɗe ta Serap ta buƙaci wata babbar kotun tarayya kan ta dakatar da ƙudurin majalisun ƙasar nan na kashe naira miliyan 110,000 wajen sayan motoci masu silke da biya wa kai waɗansu buƙatu na rayuwa. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan hukuncin kotun karɓar ƙorafin zaɓe da ta zartar da karɓe kujerar ɗan majalisar yankin Honorable Muntar Umar Yarima na jam'iyyar NNPP. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalen marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a wannan ƙasa ta zargi shugaba Bola Tinubu da jam'iyyar APC wajen ƙoƙarin haddasa yaƙi tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Ta cikin wata wasiƙa da suka raba wa manema labarai mai ɗauke da sa hannun kakakin jam'iyyar ta PDP, Debo Olagunaba, ta yi Allah wadai da ƙudurin gwamnatin APC na haddasa rikici a wannan ƙasa biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum a Nijar. A cewar PDP, kafewar da shugaba Tinubu ya yi na amfani da ƙarfin sojin ƙasar nan wajen afkawa sojojin jamhuriyar Nijar domin dawo da mulkin farar hula alamu ne na rashin son zaman lafiya idan an yi duba da yadda majalisun tarayya suka ƙi amincewa da hakan. Wanda hakan ke nufin tsokano Nijar ɗin da faɗa ta yadda su ma sojin ƙasar za su samu damar kai farmaki kan wasu yankunan ƙasar nan. Da ƙarshe hakan na iya janyo sanya dokar ta ɓaci da zai sanadiyar kawo cikas kan shari'ar da ake tsaka da gudanarwa ta zaɓen kujerar shugabancin ƙasa da PDP ke buƙatar kotu ta baiwa Atiku Abubakar da yi wa jam'iyyar takara a zaɓen da ya gabata. Sai dai shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya musanta zargin da ake masa na shirin yin yaƙi da Nijar ɗin kamar yadda waɗansu ke tunani. Domin a cewar jagaban ta bakin babban mai taimaka masa kan kafafen yada labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz, akwai buƙatar a san cewa magana ce da ke hannun ƙungiyar nan ta raye ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, ba wai iya Najeriya kaɗai ba. Wanda ko iya matsayin dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu aka tsaya, bai kamata a zuba idanu wutar da ta fara cin Nijar ta faɗo Najeriya ba. Batun ɗaukar matakin amfani da ƙarfin soji kuwa, Abdulaziz ya ce hakan ya biyo bayan rashin ba da haɗin kan da shugabannin sojin Nijar ɗin suka yi gajeren gwanan jakadun da aka aike domin samar da daidaito.
Ƙoƙarin da ake ta yi ɗin nan fa da ake cewa yaƙi yaƙi, wannan magana ce kawai ta gari. Maganan nan ita ce babu wanda yake son yaƙi. Mutane ba su san yaƙi ba ne ba. Duka wannan akwai abin da ake kira rashin sani da kuma farfaganda da kuma juya zance. Abin da mu a aikin jarida muke kira fake news, labarin ƙarya da kuma na wanda an juya an jirkita shi. Amma maganar gaskiyar ita ce, na ɗaya dai babu wanda yake son yaƙi, saboda komun ƙarfin ƙasa, yaƙi kamar kokawa ce da ake cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Saboda kana ganin kamar kai kana da ƙarfi, sai ka ga wanda ba shi da ƙarfin ya zo ya rinjaye ka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, dama ai magana ce ta diplomasiya. Ƙungiyar ECOWAS ai ƙungiya ce wadda ta haɗa dukkanin shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Sannan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka dawo shin kansa, duk da cewa shine shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS, a nashi ra'ayin shine abu diplomasiya, abu laluma a warware wannan matsala. Wannan ta sa ma ana yin juyin mulkin nan, shugaban ƙasa kusan a ƙasa da awa 24 ya tashi mutane suka tafi Nijar. Cikin su waɗanda yake ganin cewa suna da kima a wajen waɗannan mutane. Amma me ya faru da suka je? Waɗannan sojoji na Nijar sai suka sa ƙafa suka shure nan kira da aka je musu da shi na cewa su bar wannan magana ta ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a wannan lokaci. Duk da haka, bayan wannan tawaga ta farko ta dawo, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yi fushi ba, bai kuma ce a ɗauki sojoji su tafi su kori mutanen nan ba, ko kuma a tura jiragen yaƙi na Najeriya wanda duk muna da Da su za a iya yi. Sai ya ƙara tashin wani jakada ɗin a wannan lokaci na kare na biyu, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya neme shi cewa ka zo, duk da kai ba ɗan ECOWAS ba ne ba, amma muna ganin cewa waɗannan sojoji ne ƴan uwanka, kuma akwai alamun akwai alaƙa, ka je ka same su ka musu magana cewa mu fa ba za mu yarda da wannan juyin mulki ba, don haka su san yadda za a yi a zo a sulhunta su tafi su koma bariki. Muhammad Deby ya tafi Nijar. Me zai faru? Ba su saurare shi ba. Haka ya bar Nijar ya koma can Injamena, ya ci gaba da tuntuɓar su, babu wata nasara. Kira Abuja ya ce to shi fa abin nan ya gagare shi. Na uku sai aka tashi tawaga ta ECOWAS. Shugaban tawagar shine tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar, wanda albarkacin tsufan shi ana tsammanin cewa ya cancanci a bashi girma. Tare kuma da mai alfarma sarkin musulmi, wanda shugaba ne da daular Sokoto kowa ya san muhimmancin ta, ya san girmanta, ba a Najeriya kaɗai ba, a Afirka ta Yamma. Suka jagoranci wannan tawaga, amma da ka je Niamey waɗannan mutane ko ta filin jirgin sama ba su bar wannan tawagar ta bari ba, balle ta abun nan. Sai aka turo wasu ƙananan sojoji aka ce a ai da su za a tattauna. To duk wannan abun fa hanya ce ta diplomasiya wanda shi shugaban ƙasa da kuma ƙungiyar ECOWAS suka yi ƙoƙarin abi.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kafafen yada labarai. Sai dai rashin ba da kai bori ya hau ɗin da shugabannin sojin jamhuriyar Nijar ɗin suka yi, kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa, ya biyo bayan irin tsatsauran hukuncin da suke ganin an fara zartar musu tun gabanin a fara zaman da su. Hukunci ne da suke kallon sa a matsayin rashin adalci, musamman idan an yi tsinkaye da yadda aka tsinke musu hasken wutar lantarki daga Najeriya da kuma hana shige da fice na kayan abinci tsakanin ƙasashen biyu. Wannan bayani na kunshe cikin wani sako da Sheikh Abdullahi Balalau ya fitar jim kaɗan da dawowar gamayyar malaman ƙasar nan daga Nijar, bayan wata ziyarar tabbatar da maslaha da suka kai wa shugabannin sojin ƙasar. Ziyara ce, kamar yadda shehin malamin ke tabbatarwa, wacce ta saba da ta wakilan gwamnatin tarayya da ta aike tun da fari, idan an yi duba da muhimmin saƙon da suke ɗauke da shi kan zaman daidaito tsakanin ƙasashen biyu.
Za mu ce tafiya ta yi nasara ƙwarai ƙwarai da gaske. Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura prime minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu. Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari, kuma mun zauna da shugaban ƙasa akalla awa 3. Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa. Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. Babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun yadda mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS. Sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su a samar da me ya kamata. Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar da sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi. Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito. Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dottaku ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba. Shi yasa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne, kuma yana fata yana kuma neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan. Sannan su a shirye suke idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je. Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su, za su amsa haka.
Sheikh Abdullahi Balalau kenan, guda cikin manyan malaman wannan ƙasa da ke ƙoƙarin samar da daidaito tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Sai dai wannan batu, kamar yadda aka sani, na zuwa ne a lokacin da al'ummar wannan ƙasa ke fuskantar matsi na kuncin rayuwa tun bayan tsame hannun sabuwar gwamnatin Tinubu wajen tallafawa ɓangarorin rayuwarsu. Da mahankalta ke takaicin abin da ke shirin faruwa ga majalisan ƙasar nan na shirin kashe kuɗi har naira miliyan 110,000 wajen siyan motocin silke da biyawa kai waɗansu buƙatu na rayuwa da sunan alawus. Dalili kenan da ƙungiyar nan da ke fafutukar tabbatar da adalci da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Serap ke Ke cewa ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa, in ji Malam Bahaushe, domin har ta kai ga ƙungiyar garzayawa wata babbar kotun tarayya da ke jihar Legas domin ta dakatar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da na wakilai Tajuddin Abbas na kashe waɗancan kuɗaɗe a lokacin da mutanen Najeriya fiye da miliyan 130 ke fama da tsananin talauci. Cikin waɗannan kuɗaɗe an shirya kashe naira miliyan 40,000 wajen sayan motocin silke, wato bullet proof, har guda 465, da kuma naira miliyan 70,000 da za a rabawa sabbin 'yan majalisar tarayya da nufin rage raɗaɗin rayuwa. Lamari kenan da ƙungiyar ta Serap ke ganin ya saba da sashi na 57 ƙaramin sashi na 4 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ita ma ƙungiyar nan ta CISLAC da ke fafutukar ganin an inganta aikin 'yan majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa, ta bakin daraktan ƙungiyar Auwal Musa Rafsanjani, na cewa akwai buƙatar wakilan na al'umma su duba da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki wajen sassauta yawan kuɗaɗen da suke ƙoƙarin kashewa babu gaira babu dalili.
Na ɗaya, muna ga cewa gaskiya wannan motoci da za a siya sun yi tsada. Kamar yadda aka sani, tattalin arzikin Najeriya ya yi ƙasa, kuma 'yan ƙasa da kansu suna fama da wahala wanda su shugabannin siyasa suka tsoma su. Saboda haka irin ɓarnar da ake yi ta ɓarnar da kuɗin al'umma da sunan za a siyo motocin alfarma na alatu, kuɗaɗe ne wanda sun wuce hankali, kuma bai dace a ce yadda Najeriya take fama da tattalin arzikin ƙasa ba, bai dace a ce yadda talauci da rashin aikin yi da rashin abubuwan more rayuwa suka ƙwanzagi jama'a ba, bai dace a ce a ringa irin waɗannan ta'asar kashe kuɗaɗen nan ba. Kuma a daidai lokacin da kuɗin da ake biya wa ma'aikata a Najeriya 30,000 ɗin ma ta gagara a wata, kuma amma ana kashe irin waɗannan kuɗaɗe.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, jagoran ƙungiyar da ke fatan inganta aikin 'yan majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa ta CISLAC. Kuma dai wani hali al'ummar ƙasar ke ciki, babu ko shakka ana da tabbacin matsalolin sun fi kamari a arewacin wannan ƙasa, idan an kwatanta da yadda yankin kudancin ƙasar nan ke cin mafi yawan gajiya ko amfanuwa da tsare-tsare ko manufofin da gwamnatin tarayya ke fitowa da su. Har ma dai cikin wani salo na naka shi ke ba da kai, an jima ana koken yadda manyan yankin da suka samu dama ke nuna halin ko in kula kan manufofin da za su amfanar da yankin. Shin ko dunkulewar manyan yankin waje guda tare da yin amo da murya ɗaya na iya warware matsalolin da ke barazana ga cigaban yankin? Ga Hajiya Dr. Naja'atu Bala Muhammad.
Zai yi wuya a samu haɗin kai a arewa. Abin da isa arewar yanzu ba ta da bace. Waɗanda suke shugabantar arewa a yanzu waɗanda suka ci moriyar arewan da ne, amma su sai suka zo suka ci amanar arewa. Abin da nake ƙoƙari in ce shine, misali ni shekara ta 67, waɗanda suke 67 zuwa 70 mu ne yanzu shugabanni a arewa. Mu ne muka ci ganiyar ilimi kyauta wanda su Sardauna suka bayar. Tun daga primary har zuwa university turawa ne suka koya min. Ok, na yi St. Louis, inda makaranta ce ta da ubana ya biya, makaranta 'ya'yan turawa, alhamdulillah. Amma da na fito aka kawo mun shekara tun daga aji 6 har na gama university, gwamnati ce take biya na in yi karatu. Kafin ka gama, gwamnati ta baka aiki. In ma ka gama secondary school ko WTC, kafin ka gama aiki na jiranka, ko kuma za a baka scholarship. Biyan mu aka dinka yi har muka gama university kyauta. To mu da muka ci wannan ganiya, mafi yawan mu su ne suke mulkin Najeriya yanzu. To su suka ci amanar arewa. A lokacin mu da ɗan ajin mu a secondary school, da ɗan labourer, da ɗan commissioner na education, da ɗan minista, duk a makarantar gwamnati suke. Amma yau 'ya'yan mu kaf a Turai suke karatu. To daga ran da kake so ka kashe al'umma, abin da zaka fara yi shine ka janye ilimi, sai ka mai da su makafi. To in ka mai da su makafi, Allah ne ya ce ina zaka haɗa tsakanin makaho da mai ido, tsakanin mai ilimi kenan da jahili. Su waɗannan da suka ci ganiyar ilimi kyauta su ne suka kasara arewa, su ne a matsayin gwamnoni, su ne a matsayin ministoci. Daga cikinsu aka samu shugabannin ƙasa. Su Sardauna da suka sa irin su Buhari kara soja, wasu su ma ba su da qualification nan, amma suka firmutsa su dole. Arewa ta fi ko ina yawan sojoji, yawan 'yan sanda, yawan zarata. To amma su da aka dasa su suka fi kowa cin zalin arewa. Saboda haka magana arewa ta haɗa kai ba za ta haɗa kai ba. Dan me? Dan irin waɗannan mutane da suke mulkin arewa yanzu ba abin da suka sani daga 'ya'yansu sai matansu sai aljihunsu.
Hajiya Naja'atu Bala Muhammad kenan, guda cikin masu fafutukar nema wa arewacin wannan ƙasa kyakkyawar makoma.
Sai dai daga ire-iren mutanen da gwamnatin Tinubu ke baiwa mukaman ministoci a yankin, akwai masu ganin kakar al'ummar yankin ta yanke saƙa. Cikin masu irin wannan tunani har da Hajiya Hadiza Ibrahim 'yar Charas da take cewa zaɓar Dr. Mariya Bunkure daga nan Kano babu ko shakka an ɗora ƙwarya a bisa gurbi na ta, idan an yi duba da yadda a kullum take fatan hidimtawa al'umma.
Mawa Dr. Abdullahi Ganduje murna da shugaban ƙasa Tinubu da Gwaggo a kan Dr. Mariya Bunkure da aka ba wa kujera, an ɗora ta akan gurbin ta kujeran nan da aka bata na minista.
To me yasa kike ganin an ɗora ƙwarya a bisa gurbinta bisa wannan matsayi da aka bata?
An bata ne saboda macence da ta cancanta wanda za ta taimaka wa kowa da kowa. Sunanta ma abin da muke faɗa 'yar aljanna, mu kanmu a matsayinmu mu iyaye. Saboda haka mu ma kuma muna taya ta addu'a Allah ya shiga lamarinta, kowa da kowa a cikin birnin Najeriya nan. Allah ya sa ta taimaka ta yi aikin da aka ɗora ta a kai.
Ke kina ganin kamar cancanta aka duba, waɗansu kuma na ganin kamar kusanci aka kalla tsakaninta da tsohon gwamna ko kuma iyalan tsohon gwamna Ganduje.
A'a, ba wannan bane. Ka san kowa da ra'ayinsa. Ai tana da abubuwan ta ma da Gandujen ya gani, shi ma ya yaba da aikinta, ba cuta ba zalunci a ciki. Shi isa ya ga ya ta cancanta ya ɗauke ta ya ɗora ta akan wannan gurbi da aka ɗora ta akan minista, kuma ya san za ta ma wa talakawa aiki. Ba ma talakawa ba, duka Najeriya muke fata ta yi wa kowa da kowa aiki.
Hajiya Hadiza Ibrahim 'yar Charastas kenan a nan Kano. Kanan da matasan jam'iyyar ADC irin su Ɗan Ladi Yunusa Ɗan Dago ke ganin ta faɗa hannun 'yan sari tun daga lokacin da Abba Gida Gida ya dafe gwamnatin jihar. Har ma yake ganin da Sheikh Ibrahim Khalil ne ke riƙe da akalar gwamnatin, da babu ko shakka a waɗannan 'yan kwanaki Kanawa sun san sun yi dacen malamin gwamna.
Malam Ibrahim Khalil na ɗaya daga cikin manufofinsa, domin mutum ne da yake kamar mikiya mai hangen nesa, ya hango waɗansu abubuwa da za su iya zuwa, musamman abin da ya shafi harkokin tattalin arziki ɗin nan. Dubi irin halin da aka shiga na ɗimuwa da ɗimaucewa, wanda yake Malam Ibrahim Khalil daga cikin manufofinsa yi magana tattalin arziki, haɓaka kasuwanci da bunƙasa masana'antu domin a dawo da al'umma kan hayyacinsu.
Gwamnatocin yanzu da suke riƙe da jan ragamar al'umma, kana so ka ce su dukkaninsu manufofinsu ba manufofi ne da za su taimaki rayuwar al'umma ba?
Magana ta Allah, suna da kyawawan manufofi waɗanda suke taɓa rayuwar al'umma. Idan da kamar a ce Malam Ibrahim Khalil ko shi ko irinsa masu ilimi na addini, masu ilimi na zamani, masu ilimi na gogayya sun samu dama, za a sami abubuwa na ci gaba fiye da abubuwan da ake gani a yanzu.
Amma baka gani kuma za a iya cewa su al'ummar jihar Kano, duk da wannan tunanin da kake faɗa, suka ga kwanda sun zaɓi wanda suke ganin ya fi shi gwanin naka?
Ai ka san ita demokuraɗiyya dama ce da kake zaɓar abin da kake so. Da Malam Ibrahim Khalil shi ne ya zama gwamnan jihar Kano cikin wannan kwana 100 da ake yin magana, da yanzu harkar kasuwanci ya ɗauki harami, mutane sun shiga cikin nutsuwarsu, 'yan kasuwa sun gane cewa eh lalle an samu canjin wata gwamnati wacce ta ba su cikakkiyar kulawa.
Ɗanladi Inusa Ɗan da kenan, mamba a ƙungiyar Khalil Network a jam'iyyar ADC. Ko da yake batun nasa bai hana wa masu yaba wa gwamnatin Kwankwasiyya bisa ni'imar tabbatar da Abba Gida Gida a kujerar gwamnan ba, da Muji Sigam Jingau ke cewa daga naɗin da aka yi wa Bashir Sanata na babban mai taimakawa gwamnatin kan kafafen yada labarai, alamu suka gama tabbata na cewa haske ya tabbatar wa Kanawa.
Mu gode wa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP da Kwankwasiyya na ƙasa baki ɗaya. Mu yaba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa naɗe-naɗen masu kyau da kai a jihar Kano, musamman naɗin mai girma jagora Bashir Sanata a matsayin babban mataimaki ga gwamnatin jihar Kano akan harkar yaɗa labarai. Misali, in ka ɗauki Bashir Sanata, mutum ne wanda yake da nauyi, yake da capacity, yake da ma'amala, yake da shiga hulɗoɗi na al'umma, wanda yake da tarin jama'a. Hakikanin gaskiya, gwamnatin jihar Kano ta nuni da cewar tana so ta maimaita nan gaba kuma mulki ya tabbata a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Kwankwasiyya da ikon Allah.
Ina maganar maimaitawa bayan wasu suna ganin cewa har yanzu ana jiran hukuncin da kotu za ta zartar dangane da shari'ar zaɓe da ta gabata?
Mu muna girmama kotu, kuma duk abin da yake gaban shari'a ba ma yi magana a kansa, amma muna yi wa jihar Kano kyakkyawan zato, kuma muna yi wa al'umma.
Kyakkyawan zaton in Allah ya yarda kotu za ta bamu nasara. Yanzu ka ɗauki naɗin aminin mai girma Bashir Sanata, shine Abdullahi Tanka Galadanci. Shi ma wannan naɗi da mai girma gwamna ai ka yi naɗi ka ajiye ƙwarya a gurbi nata. Don haka duk nan da 'yan kwanaki kaɗan za ka nemi 'yan hamayya masu soki burutsu da ruɗu a jihar Kano ka rasa.
Muji Sigam Jangau kenan, jagoran ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa a gwamnatin Kwankwasiyar jihar Kano. Duka dai akan wannan tarago na ɗariƙar Kwankwasiya, shi ma Muntari Ɗan Diram ya ga dacewar yaba wa Alhaji Ibrahim Garo bisa yadda a kullum yake ƙoƙarin sadaukar da dukiyarsa wajen hidimtawa al'umma.
Mu yi jinjina ga mai girma Ali Ibrahim Garo, shanukan bangon Kano ta Arewa, musamman irin yadda yake ɗawainiya da tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano kuma da al'ummar jihar Kano. Mutumin da yake iya sayawa mara lafiya ko marayu gida ko ya ba su tallafi na mara lafiya duk jihar Kano. In ka zagaya kafafen yaɗa labarai, yana ɗaya daga cikin wanda yake taimaka irin yadda zaka ji ana ta koke-koke ta rahin lafiya.
Shi yasa ko kuma kuke zuwa kuke yin maganganu akan sa saboda yana wancan taimako?
Yana wancan taimako kuma yana taimako ga tafiyar mu ta ɗariƙar mu ta Kwankwasiya. Ya zama wajibi mu masa godiya ta musamman, domin tun kafin a ci zaɓe yake ɗawainiya, yanzu ma an ci zaɓe yake ɗaukar ɗawainiyar tafiyar Kwankwasiya. Wasu godiya mai girma gwamnan jihar Kano irin su Allah Ibrahim Sharukan bangon Kano ta Arewa. Idan akwai mutanen za a karrama a kwana 100 nan, ya kamata a ce yana daga sahun gaba domin irin yadda yake ɗawainiyar wannan tafiya ta.
Duk gwamnati in ta zo a kwana 100 tana buga ƙirji ta nuna al'ummar ga irin abin da na aiwatar. Ita wannan gwamnatin naku a kwana 100 ba abin da ta yi wa al'ummar jihar Kano ne da za ta nuna?
Yanzu yanda aka shekara 8 ana gididdibe albahin malamai, yanda aka shekara 8 ana gididdibe kuɗin yan fansho, yanzu an dawo musu da su, suna godiya, suna son barka. Jihar Kano nan da inda za a dindima take. Yanzu in ka ɗauko irin su asibitin Hasiya Bayero da irin yanda aka ba kwamiti ake bin asibitittukan jihar Kano, dukkanin likitoci yanzu suna aiki, suna kula da marasa lafiya.
Muntari Ɗan Drum kenan na Kwanar Dumawa daga yankin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir. Tun bayan da kotun karɓar ƙorafin zaɓen 'yan majalisu da ke zamanta a nan Kano ta zartar da hukuncin haramcin nasarar da Muntari Umar Yarima ya samu na zama wakilin Tarauni a tarayya, al'ummar yankin ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wancan hukunci. Sabiu Sabiola shi ma na da cewa akan wannan batu.
Har yanzu mai tagwayen suna ya ci gaba da kiran kansa dan majalisa, duk da hukuncin da kotu ta yi da cewa ta yi fatali da shi, ta kawo Hafizu Kawu, shine yanzu halittaccen dan majalisar tarayya na karamar hukumar tare.
Amma baka gani tuni hukuncin da aka yi ya garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙara, me laifinsa a ciki?
Ai zuwa yanzu currently now dai abin da mai shari'a ya faɗa dole a kansa za mu tsaya. Magana kuma ya tafi appeal, wannan kuma sai ya jira har sai ranar da appeal ko ta tabbatar da Hafizu Kawu akan kujerarsa, wanda haka muke fata, ko kuma ta soke, wanda ba haka 'yan Tarauni suke so ba, sai ya jira wannan lokacin.
Amma ina irin farin ciki da su 'yan karamar hukumar Taraunin suke na irin fara sharɓar roman demokuraɗiyya ƙarƙashin wakilcin nasa?
Daina tuna mun baya, ranar da aka yi wannan hukuncin kaso 99.9 na al'umma karamar hukumar Tarauni mun kwana cikin murna, kuma Ubangiji ya saukar da rahamarsa aka barke da ruwa.
Amma fa batu ake na yawan ƙuri'u da shi ne aka tabbatar da wanda ya ci zaɓe.
Ai ba magana muke akan ƙuri'a ba, mu fa magana muke fa akan forgery takardu fa. Takarda ce ta firamare muke kalubalantar ka da ita, ba ruwanmu da yawan ƙuri'unka. Babu abin da yake cin kujera a Najeriya sama da kes ɗin takarda. Gwamna mai jiniya ɗugu a cikin sunansa ya cinye kujerarsa ya tafi, har abada ya tafi kenan.
Kana ta mai tagwayen suna, waye mai tagwayen suna?
Ka ce sunanka Muntari Muhammad, ka ce sunanka Muntari Muhammad Zakari. Muntarin zamu ɗauka ko Mukutar?
Sabiu Sabiola kenan daga unguwa ukun karamar hukumar Tarauni. Sai dai a ganin mabiya Muntari Umar Yarima irin su Ibrahim Bello, akwai buƙatar al'ummar yankin su kwantar da hankalinsu, domin tuni an ɗauki mataki akan wancan hukunci na ɗaukaka ƙara a gaban kotun da ke gaba da ake sa ran samar da adalci.
A madadin forum na Tarauni Local Government, forum tana bawa dukkan magoyan bayan na jam'iyyar NNPP na Tarauni Local Government haƙuri da yadda muka samu kanmu a wannan shari'a da muka samu kanmu ta ɗan majalisarmu na tarayya Muktar Umar Yarima. Saboda haka a wannan shari'a gaskiya ba mu samu adalci ba. Saboda haka shi yasa muke ganin cewar ya kamata mu ɗaukaka ƙara. Saboda haka kuma a shirye muke, take ma mun ɗaukaka ƙara insha Allahu. Saboda haka muna sanar da cewar dukkan magoyan baya ya kwantar da hankalinsa, a nan dai wannan shari'ar ba mu samu adalci ba. Insha Allahu mun ɗaukaka ƙara, in Allah ya da a kotun gaba muna sa rai za mu samu adalci.
Ibrahim Bello kenan, shugaban ƙungiyar matasan mazaɓar unguwar Gano a ƙaramar hukumar Tarauni. Duka dai a ƙaramar hukumar ta Tarauni, Malam Ibrahim Abdulhamid da ke limanci a masallacin Khalid bin Walid a unguwar Daurawa, godiya yake ga Honorable Hafiz Kawu bisa tagomashin injin samar da hasken wutar lantarki da ya ba su.
Karɓi injin janareta shine abin da muka karɓa yanzu, wanda Honorable Hafizu Kawu ɗan majalisar tarayya ya ba wannan masallaci. Muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan gudunmuwar da ya bamu, kuma muna yi masa addu'a akan Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka masa cikin dukkanin al'amuransa. Muna roƙon Allah ta'ala ya shige masa gaba cikin dukkanin wasu al'amura da suka shafe shi.
Wannan shine karo na farko da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya baku wani abu ko kuma?
Ba shine karo na farko ba. Lokacin da muka yi sauka ta makaranta ta wannan cibiya ta Khalid bin Walid, lokacin ma muna ƙoƙarin gina masallacin, kuma shi ya zo ya ba mu gudunmawar naira miliyan 1 a wancan karan ma. Saboda haka ba wannan ne karo na farko ba da ya mana wannan abun ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Malam Ibrahim Abdulhamid kenan, limamin masallacin Khalid bin Walid da ke unguwar Daurawa a ƙaramar hukumar Tarauni.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda da kalaman nasa ne muke naɗe tabarmar shirin a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango. Sai raguwar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.